Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, inda ake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku, gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 16. Ciro wayarsa ya yi ya miƙa mata bidiyon yana girgiza kansa. Ni ne a bidiyon nan, da hannuna na rubuta sakin Dada, da hannuna na rubuta, ban san sanda na fara shaye-shaye ba, amma tabbas ba na hayyacina sanda na aikata hakan, tabbas yaudara ta aka yi, aka sa ni na rubuta ba tare da na sani ba, sai dai na kasa tuna komai, ba na tuna komai Dada, kaina kamar zai fashe nake ji, zuciyata na min zafi, idan har akwai mutumin da yake son ganin bayana a duniyan nan, to tabbas Aminatu tana cikin matsala. Zan je na ganta, zan ba ta haƙuri, na san za ta amince da ni ko kowa bai yarda ba. Ka je ka ganta, tana buƙatar ka fiye da kowane lokaci, abin da ke cikinta na buƙatar ka. Miƙewa ya yi cike da ƙarfinsa, ya juya ya bar falon, Ja'afar na take masa baya. Shiru ne ya biyo bayan fitarsu, zuciyar Dada cike da farin cikin dawowar Faruk a lokacin da ta tabbatar Aminatu na buƙatarsa. Tafiya ce mara daɗi musamman gare ni, duba da rashin sabo da kuma ɗanyen jegon da nake ciki. Kukan 'yar jaririyar da ban san takamaiman sunansa ba ta saka tana wutsul-wutsul da ƙafarta. Ɗauke kaina na yi daga ɓangaren Hajiyar, ina kallo ta hau jijjigenta, sai dai ba ta da alamun yin shiru. Aminatu, karɓe ta ki sake gwada mata, ko Allah zai sa a samu ruwan, ke ce ma dai kin ƙi cin abinci, dole idan kika je gidanku su tilasta miki sa wani abu a cikinki, ruwan nono sai da abinci zai zo. Hannu na miƙa na karɓe ta, na ɗora ta saman cinyata ba tare da sanin takamaiman ta inda zan fara mata ba. Ɗauke ta ki saka jikinki mana, shiririta. Kamar zan yi kuka na ɗaga hijabi na na saka ta ciki. Juyowa ya yi bayan mun haɗa ido da shi. Da sauri na janye idona ina kallon ƙasan kujerar. Hajiya, ya za a yi ne? Itan za a fara kaiwa ko yaya? Gabana ne ya faɗi, na yi ƙasake ina jiran amsarta. Waigo ni ta yi ta ce, Aminatu, wace unguwar kuke? Kun ga an kusa shiga Kanon mu. Mu fara raka ki gida sai mu wuce. Raurau na yi da idona da ya cicciko lokaci ɗaya. Na daure na cije na ce ban san kowa ba sai mutum ɗaya. Hasali ma wannan ne karona na farko da na zo Kanon. Sai dai ban san inda zan same ta ba. Wayar da zan kira ta na manta ta a gida. Buɗe baki suka yi a tare suka ce, kina nufin baki san inda za ki ba? Ɗaga kai na yi ina sharar ƙwalla. Ransa na ga ya ɓaci, ya kalli mai motar. Idan ka je kwanar Dawanau ka sauke mu, sai ta faɗa maka ita inda za ka kai ta. Nawa za mu biya gaba ɗaya? Anas, ki yi haƙuri Hajiya, ba na so daga taimako mu shiga matsala, kuma kin san ni a rayuwata na tsani ƙarya. Me yasa za ta ɓoye mana gaskiyarta? Sai da ta ga mun zo za ta ce ba ta san inda za ta ba, shi kenan, ta ce tana kallo na. Ƙasa na sake yi da kaina ina kuka, lokacin jaririyar ta yi baccin wahala don babu nonon sam ya ƙi zuwa. Sanda muka iso inda ya ce, ina jin motar ta tsaya, ya fita da sauri aka buɗe masa boot, ya cire kayansu. Buɗe mata ƙofar ɓangaren ta yayi yana sake ɗaura fuskarta tamau. Fito Hajiya. Kallon da ta yi masa ya ɗauke kai kamar bai gani ba, ya mai da kansa ɓangaren direba yana tambayarsa lissafin kuɗin tunda mu kaɗai ya ɗauko tun daga can ɗin. Kuɗin dukka kujerun za ku bayar. Ita kuma idan na isa tasha sai ta sauka ta nemi wani abin hawar, iyakata tashar ne kawai. Lissafawa ya yi ya ciro kuɗin ya bashi yana yin gaba. A hankali na furta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sarai ya ji, don har sai da ya yi ɗan alamun kamar zai tsaya kafin ya ƙara ɗaga ƙafarsa. Hajiyar na take masa baya. Kuka na saka sosai Ina jin bani da sauran gata a duniyar nan. Rayuwata ta ƙare. Ina ji a raina gab nake da mutuwa. Sai dai idan na kalli 'yar ƙaramar halittar da ke hannuna, wadda yanzu dukkan rayuwarta na rataye a wuyana, sai na ji komai ya sake ni. Zan rayu ko don saboda ita, na kula da ita. Ban yi aune ba sai ga mu a tashar. Sake rungume ta na yi sosai a jikina. Motar na tsayawa na ɓalle murfin na fito, ina sake ƙarewa ko'ina kallo. A karo na farko na zo Kano ba tare da sanin inda zan dosa ba. Jakar nan ya fito min da ita haɗe da sauran kayana. Ɗauka na yi na matsa daga wajen ina neman inda zan fake don zuwa lokacin har ta tashi ta sa kuka. Baccin nata baya nisa saboda yunwar da ke damunta. Can na hango ƙasan wata bishiya, na yi saurin isa wajen na raɓe ina jijjiga ta. Na yi nisa a son ganin ta yi shiru, kamar daga sama na ji muryarsa a kaina. Kin tabbata ba wani mugun abin da kika yi kika gudo ba? Ɗagowa na yi idona suka sarƙe waje guda, da sauri ina ɗaga kaina alamun eh. Idan kin yi alƙawarin sanar da ni gaskiya zan taimaka miki. Na yi alƙawari. Hannu ya miƙa ya ɗauko kayan nawa, na tashi da sauri na bi bayan shi. A daidaita sahu na ga mun dosa. Muna zuwa ya miƙa kayan ciki ya ce wa Hajiya, ku tafi bari na hau wani, zan same ku a gida. Shiga, ya ce yana nuna min ciki. Shiga na yi, Hajiya ta miƙo hannu ta karɓi 'yar jaririyar. Ki yi haƙuri kin ji, ta ce min tana kallo na. Murmushi kawai na yi muka ɗauki hanya ba tare da sanin takamaiman inda muka dosa ba. Unguwa ce tsaf-tsaf babu cunkoso balle hayaniya. A ƙofar wani ɗan madaidaicin gida na ga mun tsaya. Ni na fara sauka sannan ta fito. Ɗauko kayan Aminatu. Kayan na kwaso ta buɗe 'yar ƙaramar ƙofar jikin gate ɗin muka doshi cikin gidan. Da wata dattijuwar mata muka fara haɗuwa tana zaune gaban famfo, kayan wanke-wanke ne a gabanta tana yi. Da murna da ta taso ta tare mu. Sannu da dawowa Hajiya. Yauwa Altine, ana ta aikin ne? Wallahi, jiya muka yi ta zuba ido shiru har dare sannan Ramla ta haƙura ta kwanta. Wallahi kam. Sannu, ta ce tana kallo na. Gaishe ta ne ta amsa sannan muka ɗunguma zuwa cikin falon. Ko ina a share tsaf, na samu gefe na rakuɓe ina jin su suna ci gaba da hirar tasu, inda na fuskanci ita Altinen mai aikin Hajiya ce. Miƙa mata kayana ta yi ta ce ta shigar min da su ɗakin Ramla. Je ki huta Aminatu, na san kin gaji. Tashi na yi na bi bayanta, a gefe ta ajiye kayan, ɗakin a hargitse duk an barbaza kaya. Tattarawa ta hau yi tana mitar halin wadda aka kira da Ramla ɗin. Tana gamawa ta fita. Da sauri na haye gadon na kwanta don ji nake kamar zan faɗi. Anya ma ina da isasshen jini a jikina kuwa? Na tambayi kaina ina ƙarewa ko'ina na jikina kallo. Na dashe na yi fari tas ga wani matsanancin ciwon kai da jiri da nake ji. Shiru na yi ina ayyana yadda za mu kwashe da Anas, don da alama mutum ne mai zafi. Zan yi ƙoƙarin sanar da su gaskiyar labarina don na samu na maƙale kafin zuwa gaba na ga yadda Allah zai yi da ni. Kukan da na ji yana doso ɗakin ya sa na tashi na zauna sosai. Hajiya ce ta shigo riƙe da yarinyar da ke faman tsala kuka. Zuciyata ce ta tsinke da tsananin tausayinta. Ba ta da damuwar komai sai ta cikinta. Yunwar da ke damunta ita ce ta hana ta saƙat. Waya take da alama da Anas ɗin take yi. Kafin ta ajiye yana miƙa min ita. Karɓe ta ki sake gwada mata kafin a kawo mata madarar da tausayi sosai wallahi. To, na ce na karɓa. Fita ta yi ta jawo mana ƙofar, yadda zan fara bata nema sam ban iya ba. Kici-kici nake ta yi mata na kasa. Gashi sai ƙara ƙarfin kukan nata take. Duk na rikice na ruɗe. A haka ta sake shigowa ta tarar da ni. Hannu ta ɗauka. Hannunta ɗauke da baƙar leda. Da sauri ta ƙaraso tana ajiye kayan kafin ta karɓe ta. Baki iya bata ba Aminatu? Na shige su. Ai na zata kin iya. Shiririta kenan.
Sauke kaina ƙasa na yi, ta ci gaba da jijjiga ta. Shigowar Altine da tea flask ya sa ta ajiye ta ta shiga haɗa mana madarar a sabuwar feeding bottle ɗin da aka siyo tare da madarar. Ina zaune ina kallon ta har ta gama haɗawa sannan ta shiga bata. Da sauri da sauri take sha gwanin tausayi. Ƙwalla na share a idona ta gefe. Ina godiya da Allah da ya kawo min mutanen nan a lokacin da nake tsananin buƙatar wani a kusa da ni. Ana gama bata ta koma bacci. Kwantar da ita ta yi tana dariya yadda take fitar da numfashi a hankali. Ƙura mata ido na yi bayan fitarsu daga ɗakin. Murmushi na saki a hankali na kai hannuna saman kanta ina jin sabuwar soyayyarta na bin dukkanin jikina. Ruwan wanka Altine ta haɗa min ta kawo ɗakin, ganyen darbejiya na ga ana shigowa da shi ɗakin. Kuka ya zo min, kukan farin ciki. Ban san da wanne abun zan gode wa wannan matar ba. Da kanta ta shigo ta saka ni a gaba ta yi min wankan, wankan jego da iyaye ke yi wa kowace 'yarsu. A lokacin da nake tunanin na rasa wannan gatan, a lokacin Allah ya aiko min da ita rayuwata. Wankan da na yi ba ƙaramin jin daɗin jikina na yi ba. Ina gama shiryawa aka aiko da abinci lafiyayye irin wanda ya kamata mutumin da yake irin yanayin da nake ciki ya ci. Sosai na ci abincin don rabona da ci tun kafin komai ya sake canja min. Daɗin daddawar da ta tabbatar min da idan ban ci abincin ba jaririyar tawa ba za ta samu ruwan nono ba. Hakan ya ƙara min ƙaimi wajen ganin na ci abincin sosai. Ina gamawa na bi lafiyar katifar, sam ba na son na yi tunanin maganganun Inno, don ba ƙaramin hargitsa min lissafi suke ba. Na kasa gaskata abin da ta sanar min, duk da na riga na san ba za ta taɓa min ƙarya ba, amma kuma zuciyata sam ta kasa aminta da maganganun. Dawowar shi na jiyo muryarsa a falon, gabana ne ya faɗi da tunanin yadda za mu kwashe da shi. Ina nan kwance aka turo ƙofar, Hajiya ce a gaba sai shi a bayanta. ‘Yar ƙaramar kujerar da ke ɗakin ya yi wa kansa mazauni, inda Hajiyar ta zauna a gefen gadon tana kallon jaririyar. Kin ga ashe baiwar Allah yunwa ce, gashi yanzu sai baccinta take. Mhm, na ce ina ƙoƙarin daidaita zamana saboda yadda na ji duk na kasa sakewa. Ya jikin? Ya jefo min tambayar. Da sauƙi. Good. Kamar yadda kika gan mu, wannan mahaifiyata ce, sai ƙanwata Ramla, sai Altine da ke taimakawa Hajiya da 'yan aikace-aikacen gida, wadda ta zama kamar ma 'yar uwa ta jini. Babu buƙatar dogon bayaninmu, mu kaɗai ta haifa, mahaifinmu ya rasu, sai danginsa da ke Katsina, inda muka haɗu da ke mun je wata gaisuwar rashin da aka yi ne. Dangin Hajiya duk 'yan Kano ne, 'yan ƙaramar hukumar Kibiya, kuma yawancinsu suna can. Ina aiki ne da Federal Mortgage Bank, inda ƙanwata take matakin farko a jami'ar Northwest. Haɗuwarmu wani iko ne na Ubangiji. Duk da haka, ina so ki sanar da mu gaskiyar abin da ya dangance ki ɗaya da ke mu ji. Ki sani ba na buƙatar komai sai gaskiya. Share hawayen da ke faman bin fuskata ne tun lokacin da ya fara magana. A nutse na shiga sanar da su rayuwata, duk da ba komai na sanar musu ba, amma na yi ƙoƙarin sanar da su abin da ya dace su sani kamar yadda ya nema. Ina kallon yadda yake girgiza kansa, Hajiya kuwa kuka ta saka cike da tausayina. Ina kaiwa ƙarshe ta taso da sauri ta rungume ni. Ba a kyauta miki ba Aminatu, ba a kyauta miki ba. Shi ne kawai abin da take ta nanatawa. Miƙewa ya yi tsam ya iso gaban gadon, idanunsa cikin nawa ya sa hannu ya ɗauke ta. Murmushi ya yi min tare da girgiza min kai alamun na yi shiru. Wanne suna za a sa mata? Ya faɗa yana tsira min ido. Ban ce komai ba, na mai da kaina ƙasa ina share hawayen fuskata haɗe da yi wa Allah godiya. Sake maimaitawa ya yi a karo na biyu, a hankali na furta, duk sunan da ka sa mata ya yi. Murmushi na ga ya sake yi, sannan ya kara bakinsa a kunnenta ya yi mata huɗuba. Ɗagowa ya yi yana sauke ta a saman gadon kafin ya kalli Hajiya. Na sa mata Fatima. Har suka isa ƙauyen na Shagari babu wata magana da ta haɗa su. Allah Allah Faruk yake su isa gidan. Suna isa ya yi saurin fitowa ba tare da ya jira Ja'afar ya gama daidaita tsayuwar motar ba. Cikin zauren gidan ya shiga ya yi sallama da ɗan ƙarfi don babu yaron da zai aika.
Inno na zaune ta ji sallamarsa, gabanta ne ya faɗi ta miƙe da sauri. Idan har ba gizo kunnenta yake mata ba, to tabbas muryarsa ce, idan kuwa haka ne akwai gagarumar matsala. Sake sallamar ya yi, hakan ya sa ta ƙara tabbatar da shi ɗin ne. Da sauri ta ciri mayafinta a saman igiya ta zo zauren a rikice. Zagaye yake a cikin zauren, ya kasa tsayawa waje ɗaya. Da sauri ya kalli hanyar shiga gidan jin takun tafiya, gaba ɗaya tunaninsa ya tafi akan ita ce. Bayyanar Inno a gabansa ya sa ya ɗan ji faɗuwar gaba, yanayin fuskarsa ta nuna akwai matsala. A gajarce ya gaishe ta, ta amsa kai tsaye tana gyara tsayuwarta. Don Allah ko zan iya ganinta? Duk da na san ba lallai ta saurare ni ba, amma ina buƙatar ganinta don Allah. Me yasa sai yanzu kake dawowa? Me yasa sai da lokaci ya ƙure? Bayan ka yi min alƙawarin zama da ita komai rintsi? Tabbas dawowarka a wannan lokaci Faruk ba ta da amfani. Na sani mai laifi ne, amma ina da uzuri. Ina fatan idan muka yi magana da ita za ta fuskance ni. Ka makara Faruk, Aminatu ta tafi, ban san inda take ba, ban san ina za a ganta ba. Ya zan yi? Na jira ka tsawon lokaci baka dawo ba. A wani irin yanayi ya kalle ta, kansa ya shiga juyawa, wani irin jiri ne ya kwashe shi, ya yi taga-taga zai faɗi Ja'afar ya yi saurin tare shi, da ƙarfinsa ya miƙe, ya ƙwace daga riƙon da Ja'afar ɗin ya masa. Kallon tsana da ƙiyayya yake binta da shi kafin ya nuna ta da hannun yatsa. Me ta yi miki da kika watsa rayuwarta haka? Wanne irin rashin imani ne wannan? Baki san inda take ba, me hakan yake nufi? Ba ni da zaɓi ne, zamanta a nan na nufin faɗawarta mugun hannu. Yanzu kika san a hannun da take? Eh, ban sani ba. To wallahi babu wanda zan ƙyale, bayan sanin alaƙar da ke tsakaninku, babu abin da zan tsaya jira ko kunya. Idan har za ki iya rufe ido ki kore ta a halin da take ciki, wallahi ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin na bi mata haƙƙinta. Ka saurare ni, ban yi hakan don na cuce ta ba, ba ni da kowa da zai iya tsaya min. Harira ta wuce inda kake tunani, ya zan yi da raina? Kuskure ɗaya tak ya zama silar rugujewar dukkan farin cikina. Sosai ya koma mata kamar ba shi ba, maganganu ya shiga faɗa mata duk wadda ta zo bakinsa, cikin tsananin fushi da ɓacin rai. Da sauri ya juya ya fita, ya faɗa mota ya bar wajen ba tare da ya bi ta kan Ja'afar da ya biyo shi yana ƙwala masa kira ba. Zauren ya dawo ya tsaya kawai yana tunanin inda Faruk ɗin za shi. Dama na san za a yi haka, amma ya zan yi da rayuwata? Yaushe ta tafi? Ja'afar ya tambaye ta. Shekaran jiya. Girgiza kai kawai yayi ya ce Allah ya kyauta. A ƙafa ya shiga takawa ya nufi gidan Bature. A hanya ya ci karo da motar 'yan sanda, sai Faruk da ke gabansa. Da sauri ya sa hannu ya tsaida shi, tsayawa ya yi ya buɗe masa motar ya shiga suka ci gaba da tafiya. Ya Faruk, kana ganin hakan shine daidai? Kar ka manta wace ce ita a wajenka fa. Na fi ka sani, ai na faɗa mata, idan wani abu ya same ta wallahi ba zan ƙyale ba. Wancan karon ta ci darajar Aminatun ba ta sani ba, kuma na so na faɗa mata a hankali, amma yanzu sai inda ƙarfina ya ƙare. Duk da Ja'afar bai gane inda maganganun suka dosa ba, amma sai ya yi shiru ba tare da ya sake cewa komai ba. Suna isa gidan 'yan sandan suka fito, babu wani ɓata lokaci suka shiga suka fito da Inno. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙofar gidan ya ɗinke da mutane, 'yan kallo. Garbati na zaune a majalisarsu labarin ya isar musu. Da sauri-sauri suka ƙaraso wajen, gabansa ne ya faɗi ganin Faruk ne. Ɓoyewa ya hau ƙoƙarin yi a bayan mutane, bai san tun zuwansa wajen ya gan shi ba. Yana ƙoƙarin guduwa ya ji an cafke shi. Turje-turje ya fara yi, yana ihu, ganin haka ya sa kowa ya hau darewa. Suka ingiza ƙeyar shi suka sa shi a bayan mota. Inno kasa ɗagowa ta yi saboda tsananin kunya, kuka take har Karime ta ƙaraso wajen ɗauke da goyon Saddiƙu tana kuka. Ganin Faruk ya sa ta yi wajensa da sauri tana roƙonsa. Haƙuri kawai ya bata, ya ba su umarnin su wuce zuwa ƙauyen da Harira take. Motar ya faɗa suka bi bayansu, yana jin yau ya yi abu na farko da ya kamata a ce ya yi tun tsawon shekaru da suka wuce. Kash jama'a, lokacin nan dai ya sake ƙarato mu.
Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.